Littafin Magajin Wilberforce, littafi na ɗaya, babi na 46, mai taken Nauyi da Lokaci. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman, inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, yanzu za mu yi duba zuwa ga bayanan waɗannan jarumai biyu, wato Ahmad da Ikenga da suke fafatawa. Ga bayanan Ahmad: suna Ahmad, ƙabila Wilberforce, aljani Jidaime, fasaha farar walƙiya, fasaha ta musamman Miyura, fasahar takobi ɗorawa, izza shekara 51. Ga bayanan Ikenga: suna Ikenga, ƙabila Bayajidda, aljani Gal'iyu, fasaha jar walƙiya, ruwa, ƙanƙara, fasaha ta musamman takun sarki, wato Shaibal Shisu, fasahar takobi lokacin alfijir, izza shekara 100. Ahmad bai ko tsaya kallon saran takobin da ya aika wannan ƙanƙara da ruwa da walƙiya ba, domin ya san lallai saransu na takobi mai tafiya ba sa'an waɗannan mutum-mutumi ba ne, saboda haka ya yiwo kan Ikenga ta ɓangaren dama, a gabansa kuwa tuni wannan sara ya haɗu da wannan ƙanƙara da wuta da walƙiya. Haɗuwar tasu ke da wuya, gabaki ɗaya abubuwan nan guda uku suka tarwatse suka ɓace tamkar ba a taɓa yin su ba. Sannan saran ya ci gaba da tafiya yana yayi kan wannan mutum-mutumi gadan-gadan, amma su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da aikowa da wannan sara saƙon bala'i. A haka suka samu suka tsayar da shi kafin ya isa gare su. Ai kuwa saran na tsayawa duk su ukun suka yi kan Ahmad suka hana shi ƙarasawa kan Ikenga, wanda ke tsaye a gefe yana ganin mai ke faruwa. Suka saka Ahmad a tsakiya sannan suka fara aika masa da saƙon ruwan zafi, walƙiya da dusar ƙanƙara, suna niyyar halaka shi ta kowanne ɓangare. Amma ina, Ahmad a tafe kwana, domin kuwa a daidai wannan lokaci ne ya fusata ya juya takobinsa da ƙarfin tsiya, sannan ya kai waɗannan mutum-mutumi uku sara, inda ya tsinke musu kai. Nan take wata iska mai zafi ta fice daga jikin takobin ta, sannan ta daki jikin mutum-mutumin suka juye zuwa toka. Cikin ƙiftawar ido Ahmad ya bayyana a gaban Ikenga ya kuma kai masa wawan sara. A daidai wannan lokaci babu wata kalma da za ka iya yin bayanin Ahmad da ita illa ka ce ya yi kama da matashin bajimin aljanin ɗan fari. Babu alamun tausayi ko yafiya a tattare da idanunsa. Lallai a kowane lokaci Ikenga zai iya ziyartar lahira. Sai dai ana cikin haka ne Ikenga ya ga babu sarki sai Allah, ya yi zafin nama ya tafa hannayensa tare da kiran da lasimin takun sarki Shaibal Shisu. A cikin wani yanayi na ban al'ajabi, ga baki ɗaya lokaci ya tsaya cak, ya kuma ba wa Ikenga damar yin taku bakwai da ƙafafunsa kafin saran Ahmad ya cin masa. Yana ajiye ƙafa a takun ƙarshe, wani duhu irin na farkon ketowar alfijir ya bayyana, ya maye gurbin hasken da ke cikin filin kallon. Hatta 'yan kallon da ke cikin filin ba su samu damar ganin abin da ke faruwa ba. A daidai wannan lokaci, bayan kimanin daƙiƙa 5, wannan duhun ya sarara, wannan haske ya dawo. Ai kuwa suka yi arba da Ikenga sanye da wata rigar tsafi ruwan dinare, sannan kuma riƙe da wata takobi mai ƙyalli, ita ma ruwan dinare. Ahmad kuwa yana can gefe a tsaye, shi ma riƙe da takobinsa ruwan ɗorawa, babu alamun ciwo ko rauni ko gajiya a jikin kowannensu, amma ga dukkan alamu iskan da ke kaɗawa a tsakaninsu ta canja, kuma lallai yanzu ne za a yi faɗan ƙarshe. Kana gani ka san kowa a cikinsu ya yi rantsuwa da ya faɗi a ƙasa a wannan gasa a gaban idon duniya gwara ya mutu. Fasahar ɗorawa ko? Ikenga ya kalli takobin Ahmad cikin nazari sannan ya ci gaba da cewa, lallai babbar fasaha ce, kuma idan da ba da ni ka haɗu ba to da lallai za ka iya yin nasara a kan kowa. Amma ka yi sani cewa ƙarfin da ke cikin ruhi da jini na ya wuce gaban lissafinka, kuma yanzu zan nuna maka dukkan ƙarfina, zan nuna maka fasahar takobi da na saka wa suna lokacin alfijir. Ina mai baka shawara, idan har kana da wani shiri a ɓoye to ka fito da shi. Yana rufe bakinsa ya yi kan Ahmad cikin zafin nama tare da kaɗa wannan takobi ruwan dinare da ke hannunsa. Ai kuwa nan take wani duhu irin na alfijir ya fito daga jikin ƙarfen takobin ya kuma yiwo kan Ahmad.
Duk inda wannan duhu ya gifta sai ka ga wajen ya tsufa, nan take kuma ya murmushe tamkar wanda ya yi shekara 1000 a ajiye. Kan ka ce meye wannan tuni filin da suke fafatawa a kai ya tashi daga sabo mai ƙyalƙyali ya koma zuwa tsoho tamkar wanda aka yi shekara 1000 da sarrafa shi. Ahmad na ganin haka ya ja da baya da sauri, ya tafa hannayensa, ya sa tsirin takobinsa, ya caki hannunsa, sannan ya shafa jinin akan takobin. Kafin wannan sara na Ikenga ya ƙaraso, tauraruwa ɗaya daga saman takobin Ahmad ta fara ƙoƙarin rabewa zuwa biyu, amma ina! Kan ta ƙarasa rabewa wannan sara ya iso inda ya daki jikin takobin Ahmad da ƙarfin tsiya, sannan ya ɓace. Yana ɓacewa Ahmad ya kalli hannunsa ya ga ya yi furfura, ya tsofe, ya ƙyamushe tamkar wanda ya yi shekara 1000 a raye. Cikin ɓacin rai ya maida takobin hannun dama, inda lokacin tauraruwar ta koma biyu, dukkan wani ƙarfi daga jikin Ahmad da takobinsa ya koma zuwa biyu. Nan take wani tsananin nauyi mai ban tsoro ya fara fita daga jikin Ahmad yana yiwowa kan Ikenga. Kan ka ce meye wannan wajen da suke tsaye ya fara lotsawa cikin ƙasa tamkar wanda aka dunƙule nauyin dala da ƙauran dutse aka ɗora masa. Ikenga ya ji ƙafafuwansa sun fara ƙara suna neman karyewa saboda wannan nauyi, amma a lokacin ya ƙara kaɗa takobinsa ruwan dinare, lamarin da ya sa wannan nauyi ya tsofe nan take tamkar ya yi shekara 1000. Lallai ba nauyi ba, lallai ba nauyi ba, ko ma menene zai ƙare idan ya yi shekara 1000. Ana cikin haka ana kallon kallo aka ji muryar Ikenga. Wato kana takobin da take sarrafa nauyi, ta ƙara shi ko kuma ta rage shi, lalle kai ma ma'abocin izza ne, amma duk da haka ba za ka iya tsayawa a gaban fasahata ta lokacin alfijir ba. Takobi ta ta duhun alfijir tana sarrafa lokaci, kuma duk abin da na sara da ita a lokacin take yake tsufa na shekara 100, ko yaro ne, a nan take zai tsofe tamkar ya yi shekara 100. Lalle sai na mulki duniya da fasahata ta takun sarki. Ka yi sani cewa in dai na sare ka ko da sau ɗaya ne, kuma komai ƙanƙantar saran, sai ka tsufa na kimanin shekara 100 nan take. Yana rufe baki ya kan Ahmad da takobinsa gadan-gadan, shi ma Ahmad kawai fusata ya ƙara yi ya kuma yiwowa kansa. Duk inda Ahmad ya gifta sai wajen ya nutse a ƙarƙashin ƙasa tamkar an haƙe shi da kimanin ƙafa 100. Shi kuma Ikenga duk inda ya yi sai kaga wajen ya tsofe. Suna haɗuwa suka kaure da azababben yaƙi, ƙura ta turnuƙe, iska ta tsofe, haske ya ɗauke, 'yan kallo ba sa jin komai sai ƙarar takubba. Cikin daƙiƙa 20 kawai su biyun sun isar wa da juna sara sama da 50. Duk sanda saran Ikenga ya yiwo kan Ahmad, Ahmad zai yi amfani da nauyi ya danne shi zuwa ƙasa ya hana shi zuwa wajensa. Shi kuma Ikenga kawai tsofantar da saran Ahmad yake kafin ya isa gare shi. Haka wannan yaƙi ya ci gaba da tsawon kimanin mintuna 7. Kafin daga bisani a daina jin komai, kowa a cikin 'yan kallo ya yi tsit a cikin filin wasan. Jira kawai ake a ga ƙurar ta lafa domin a ga me ke bayan wannan ƙura. Bayan minti 1 ƙurar ta lafa, aka yi arba da Ikenga da Ahmad a kwance cikin jini shane-shane, babu wanda yake iya motsi a cikinsu. Lallai duk su biyun sun kai ƙarshe wajen ƙarar da ƙarfin jikinsu, kai hatta ɗan yatsa ba sa iya motsawa. Amma duk da haka ba su daina yi wa juna kallon tsana da azabar yaƙi ba, kansu na tsaye suna kallon juna, kuma da da yadda za su yi da tuni sun ƙara tashi sun afka wa juna. Ana cikin haka alƙali ya rasa wa zai ba wa nasara, kawai sai Ahmad ya ga wani dattijo mai yawan farin gashi ya bayyana a kan Ikenga ya dafa shi. Haka na faruwa dukkan izzar Ikenga ta dawo tamkar yanzu aka fara faɗan. Yana ji Ikenga ya ce, "Bayajidda, kar fa wani ya ganka." Sannan kuma yana ji dattijon da aka kira da Bayajidda ya amsa, "Ai ko Uznu Ululu da ke cikin can bai isa ya ganni ba, saboda dalili guda biyu. Na farko dai ƙarfin izzarsa bai kai ya ganni ba, sannan kuma ko da ƙarfinsa ya kai, babu wanda zai iya ganina sai jinin Bayajidda." Ahmad ya buɗe baki zai gaya wa alƙali da 'yan kallon cewa Ikenga zai yi fasaha, amma hatta bakinsa ma ya ƙi motsawa saboda tsananin gajiya da ƙarewar ƙarfin izzarsa baki ɗaya, kai hatta idonsa ma ya kasa ƙiftawa. Tunani kaɗai yake iya yi a cikin ransa. Wai mai wannan tsohon yake nufi da babu wanda zai iya ganinsa sai jinin Bayajidda? Ga shi ni ina ganinsa. Kuma yana nufin Uznu Ululu ma bai kai ƙarfinsa ba? Ko ma dai meye, lallai ba zan yadda ba. Wannan ai fasha ce. Nauyin da ke fita daga takobin Ahmad Shi ake kira da Turanci da gravity. Amma na yi ta bincike ban samu fassararsa ba da Hausa. Littafin Magajin Wilberforce, littafi na ɗaya, babi na 47, mai taken Hidaya Wilberforce. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku danna subscribe sannan domin samun dukkan littattafanmu da zanen mun ɗora. Ahmad na ganin wannan ruhi mai girman izza da ya bayyana ya taimaki Ikenga. Babu abin da ya faɗo masa a cikin rai sai ‘'yar uwarsa mai suna Hidaya Wilberforce. To masu karatu, za mu ɗan koma shekaru kaɗan baya. Shekaru 1847 bayan Amri, kaɗan daga cikin tarihin Ahmad da ‘'yar uwarsa. Ahmad, wallahi zan dake ka, wai ba za ka mai da hankali ba? Wata budurwa mai matuƙar kama da Ahmad ta yi masa tsawa yayin da suke tsaye a filin horo. A wannan shekara ta 1847, Ahmad yana ɗan shekara 8, kuma tun a wannan lokaci aka fara koyar da shi al'amuran izza. Wannan budurwa na tsaye sanye cikin jan alkyabba irin ta mutanen farko, kimanin shekarunta zai kai 25 ko ma fiye da hakan. A rataye da kafaɗarta ta dama akwai doguwar takobi mai zanen taurari ruwan ɗorawa. Budurwar doguwa ce wadda aƙalla za ta yi zira'i 3 a tsaye, kamanninta akwai kamala da nutsuwa da jarumta a ciki. Lallai akwai ƙarfin izza a tattare da ita. Sunan wannan budurwa Hidaya Wilberforce, kuma yayar Ahmad ce ta jini, duk da kuwa ratar shekarun da ke tsakaninsu. Ahmad na sanye cikin farar 'yar shara ɗaure da jan ƙyalle a goshinsa, daga ganin yadda yake ɓata rai ka san dole ta yi masa. Amma lallai da za ta ƙyale shi da ba zai yi wannan horo ba. Shikenan, idan ba za ka dage ka koyi al'amuran izza ba, to ba ruwana da kai. Idan ba na nan wa zai kare ka? Ihim? Hidaya ta ja dogon numfashi tare da girgiza kai. Ga ka da tsokana amma ba ka son dagewa ka koyi al'amuran izza. Sai mu ga idan bana nan wa zai dinga hana yaran da kake tsokana su yi maka duka. Zo mu tafi gida, kuma gobe ma sai mun dawo ka ci gaba. Ai ko kana so ko ba ka so sai ka zama ma'aboci izza. Hidaya ta juya za ta tafi, amma Ahmad ya tsaya ya ƙi binta. Fuskarsa cike da shagwaɓa irin ta ƙananan yara. Ka taho mana, Hidaya ta waiwayo ta yi masa magana. Ni fa ƙafata ciwo take. Ahmad ya haɗe fuska kamar zai fashe da kuka. Hmm, Hidaya ta ja numfashi gami da gyaɗa kai domin tuni ta gano abin da Ahmad yake nufi. Sau da dama idan suka fita tare kan ce ba zai iya tafiya ba sai ta goya shi a bayanta. Kuma a wannan lokacin ma abin da yake nufi kenan. In dai baka dage ba ai daina ɗaukan ka zan yi. Cikin sanyin zuciya da tausayi irin na 'yan uwa ta juyo zuwa Ahmad, inda ta durƙusa ta goya shi sannan suka kama hanya. Ba jimawa suka fara fita daga cikin duhun manyan bishiyun goruba da suka kewaye wajen. Hidaya ta numfasa tare da ci gaba da nuna wa Ahmad muhimmancin da ya dage da horonsa. Ga dukkan alamu ba za ta haƙura ba in dai Ahmad bai mai da hankali ya yi ba. Kaga ina so na koya maka duk wasu fasahohi na sarrafa aljanu da suka shafi zuri'ar gidan Wilberforce kafin lokaci ya ƙure. Amma ka ƙi mai da hankali. To wai me kake so ka zama ne? Gaya min na ji. Ahmad na kwance a bayanta cikin shagwaɓa irin wadda yayar tasa ita kaɗai yake yi wa. Ya fara da cewa, kin san me yaya? Ni dai abin da nake so a rayuwa shine zaman lafiya ya wanzu. Kowa ya zamanto a cikin kwanciyar hankali. Idan na girma na zama kamar ke na yi aure, idan na ƙara girma sai na haifi 'ya'ya guda uku duk masu kama da ke. Sannan idan na tsufa sai na mutu akan gadona akan cinyanki tare da mama da abba da yaya da 'ya'yana duk sun kewaye gadon da zan mutu. Shikenan in na mutu sai ku yi kuka sannan kuma ku ringa tunanina. Ko da ya zo nan a zancensa sai ya yi shiru tamkar wani abu ya gilma a cikin ransa, inda cikin tsoro irin na yara ya ɗaga kai ya dubi yayar tasa Hidaya. Idanunsa a wangale ce, ai za ki ringa tunanina in na mutu ko yaya? Maimakon ta bashi amsa sai kawai ta juyo da kanta ta ƙura masa ido tana mai mamakin wannan abu da ya faɗa. Ba don komai ba sai don cewa ita ma kanta shekaru da dama da suka wuce burinta kenan, tamkar ƙanin nata Ahmad. Tamkar ƙanin nata Ahmad ya shiga ranta, tamkar ƙanin nata Ahmad ya shiga ranta ya gani, duk da kuwa cewa ba ta taɓa gaya wani mahaluki wannan buri nata na yarinta ba har zuwa wannan lokaci. Saboda haka sai kawai ta yi murmushi tare da cewa, eh, zan tuna ka. Amma ga dukkan alamu wannan magana kaɗai ta faranta wa Ahmad rai, inda ya ƙara maƙalewa a bayanta tamkar yana tsoron wani abu zai zo ya raba su da ita. Murmushi kawai ta yi ta cigaba da tafiya tana yin tunane-tunanen da ya za ta yi ta kare wannan, ya za ta yi ta kare wannan ƙani nata wanda baya son koyon al'amuran izza ko kaɗan. Tana cikin tunani ta ji muryarsa yana cewa, Kin san me? Mu ɗaura alƙawari cewa duk wanda ya riga mutuwa ɗayan zai rinka tuna shi. Tun kafin ya rufe bakinsa ya zuro ɗan ƙaramin ɗan yatsansa ta gefen kunnenta da niyyar su ɗaura. Babu abin da ta yi face ajiyar zuciya, sannan kuma ta kama hannun nasa da niyyar ta yadda. Kamar zai yi shiru, amma abu na gaba da ya faɗa shi ne, to in dai da gaske kin yadda, to ki ɗauko min ɗaya daga cikin fulawar da ke wancan lambun. Ahmad ya nuni da wani katafaren lambu kimanin taku 1000 daga inda suke tsaye. Babu abin da kake gani daga nesa sai baƙin duhuwar wannan daji da wasu manya-manyan baƙaƙen bishiyu waɗanda lallai ko da ba su yi shekaru 1000 a raye ba to kaɗan ne babu. Tsayin kowacce bishiya ya kai zira'i maitan da ɗoriya. Kai lallai har sai hulan mai kallo ta faɗi ƙasa saboda ɗaga kai, amma ba zai gano ƙarshen wasu daga cikin bishiyun ba. Lambun daban yake da wanda su Ahmad ke ciki, kuma an kewaye shi, sannan kuma an sa shaidar Sarki Hannibal, sarkin ƙasa ta uku a kai. Sarki Hannibal shine sarki mai mulkin doron ƙasa ta uku, sannan kuma yana ɗaya daga cikin sarakunan Jinzidal biyar. Ko da jin wannan magana sai Hidaya ta canja fuska. Ahmad, ka san fa cewa duk abin da ke cikin can wajen na Hannibal ne kuma ya hana shiga. Eh na sani, amma fa ta sama za mu bi kawai mu ɗauki guda ɗaya, ai ba wanda zai sani fa. Kin ji kin ji kin ji? Daga wannan fa shi kenan. Ta yi murmushi tare da ajiyar zuciya. To mu je, amma kar ka taɓa komai ka ji? Ahmad ya gyaɗa kai. A daidai wannan lokacin Hidaya ta tafa hannayenta ta kuma kira wanda lasimi a zuciya. Sannan ta yi tsalle ta tashi sama tamkar tsuntsu mai fuka-fuki. Abu ne sananne cewa duk wanda ya haura shekaru 1000 na izza to zai iya tashi ya tafiya a sama ba tare da matsala ba. Kuma hasali ma Ahmad ba wai fulawar ce ta dame shi ba, sai dai kawai yana so ‘yar uwar tasa ta tashi sama da shi. Saboda ya san lallai in dai za su shiga dajin to sai sun tashi sama. Ai kuwa suna tashi sama, Ahmad ya ƙara saƙale hannunsa ta ƙirjinta ta mau, sannan ya saki ɗayan a kan iska yana ihun farin ciki. Duniya ta yi masa daɗi domin a wannan lokaci babu abin da yake so face tashi sama a bayan yayar tasa. Wuuu! Tun daga nesa za ka iya jiyo ihun Ahmad a saman. Daman na san abin da kake so kenan. Ka riƙe ni dai sosai kar ka faɗo. Tana cikin magana suka dira a cikin tsakiyar wannan daji inda ta ajiye Ahmad ta kuma juya tana hangen inda fulawar take. To ka tsaya a nan, ga wata can bari na ɗauko maka. Nan take ta ƙara tashi sama ta nufi wani surƙuƙi a ɓangaren arewa. Bayan daƙiƙa 20 ta dawo da wata fulawa yalwa mai kyawun gaske, amma tana sauka a gaban Ahmad ta ga hannunsa na ɗisa da jini. Waye ya ji maka ciwo? Shine kawai abin da ta tambaya. Tun kafin Ahmad ya bata amsa siffa ta canja baki ɗaya, wani yalon haske ya fara fita daga cikin takobin nata. Daga cikin takobin da ke rataye a kafaɗarta. Wata baƙar wuta ta fara ci a cikin idanunta. Nan take iskar wajen ma ta canja ta ƙara nauyi. Sannan kuma wani sauti ya fara tashi daga cikin wannan daji. Lallai inda akwai mai fassara maganar tsirrai da ya ji cewa haƙuri waɗannan bishiyoyi ke bawa Hidaya. Amma ina? Tuni ta toshe kunnenta tsawon lokaci, kai hatta alkyabbar da ke jikinta ta canja launi zuwa baƙa. Lallai a wannan lokaci Hidaya ta yi kama da siffar mutuwa kanta. Amma a wannan lokaci shi kansa Ahmad kakkarwa yake yana matsawa baya ganin yadda yayar tasa ta canja kama. Yana ji tamkar wutar da ke cikin idanunta za ta soya naman jikinsa nan take. Bai san lokacin da bakinsa da kansa ya fara magana ba tare da ya bashi umarni ba. Wancan ƙayar da ke jikin wancan bishiyar ce, ya nuna wata bishiyar ƙaya a kusa da shi yana kakkalwa. Wato har akwai wanda ya isa ya yi wa ƙanina ciwo, ya ji wa ƙanina ciwo ina wajen? Lallai yau ba Hannibal ba, ko da wannan dajin na sarkin ƙulu ne a bisa doron ƙasa ta farko, sai na rusa ku. Tana rufe baki ta zara takobinta inda nan take wasu taurari guda uku suka bayyana a kewaye da takobin. Ai tun ma kafin ta juya takobin, dukkanin wannan lambu ya kama da wuta, wanda idan da za ka kula za ka ga irin wutar da ke ci a cikin idonta ce. A daidai wannan lokaci Ahmad ya sume a wajen, babu abin da yake iya tunowa sai tashi da yi washe gari ya gan shi a kan gadonsa, Hidaya na gefensa tana shafa kansa. To a wannan shekara ne da kakan Ahmad mai suna Zaiki da yayar tasa Hidaya suka tafi wani aiki wanda Ahmad ya yi amma suka ƙi bayyana masa ina za su. Daga ƙarshe ya haƙura. Bayan wata 2 da wannan tafiya tasu, dattijo Zaiki da ya dawo shi kaɗai, babu Hidaya. Amma akwai takobinta mai taurari ruwan ɗorawa a hannunsa. Ahmad ya taho da gudu yana tambaya ina take, amma kakan nasa bai ce komai ba, sai kawai takobin da ya miƙa masa. Ahmad na karɓa ya fashe da kuka ganin alamun jini a jiki.
Tun daga wannan lamari Ahmad ya ɗau takobi ya kuma shiga koyon horo da al'amuran izza. To ko ina Hidaya Wilberforce ta shige? To, kada ku manta dai kuna sauraron littafin Magajin Wilberforce ne, babi na 47, littafi na ɗaya. Ana muka kawo ƙarshen wannan babi, za ku ji mu a babi na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafan mu da zaran mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a, kuna sauraron littafin Magajin Wilberforce ne daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99%. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Babi na 48 mai taken Uznu Ururu, kashi na ɗaya. Mayaƙan Sarki Ururu, sarki bisa doron ƙasa ta farko, sun rabu ne zuwa kaso kimanin biyu. Kaso na farko masu kare rukunin gasar Jinzidal, kaso na biyu kuma masu kula da doron ƙasa ta farko da babbar fadar Sarki Ururu. Idan muka ɗauki runduna mai kare rukunin Jinzidal, za mu ga a can ƙololuwar sama akwai manyan kwamandoji biyar, a ƙasansu kuma akwai muƙamin kyaftin kyaftin guda biyar biyar, wanda kowannensu na da iko a kan miliyoyin mayaƙa da ke ƙarƙashin ƙasa. Kowanne kwamanda a cikin biyar ɗin nan na da kyaftin guda biyar a ƙasansa. Kowanne kyaftin kuna da aƙalla girman izza da ya kai shekaru 1000 da ɗoriya, kuma kowannensu mutum ne shahararre a fagen izza a ƙasa bakwai. Su kuwa kwamandojin nan guda biyar kowannensu na da aƙalla girman izza da ta kai shekaru daidai har 5,000 da ɗoriya, sannan kuma aƙalla sai ya mallaki ururu, wato dai sai yana da baƙaƙen idanu. Kowannensu an yi ittifaƙi yana da ƙarfin da zai iya juya daula duk girmanta zuwa toka. Cikin 'yan daƙiƙu aikin wannan mayaƙa shine kawai kula da rukunin Jinzidal da tabbatar da cewa lallai kowa yana biyayya a kansa. Uznu Ururu ɗaya ne daga cikin wannan kwamandoji biyar na mayaƙan Ururu. A wannan lokaci Almad ya tattaro dukkan ƙarfinsa, inda ya miƙa hannu ya daki littafin takobin da ke cikin rigarsa. A iya saninsa, wannan littafi da ya samu a sakamakon rasa miyurarsa ya taka rawa ta musamman a faɗansa na baya, amma bai san mai yasa a wannan hali da yake buƙatar taimako ya ƙi masa komai ba. Hakan ne ma ya sa ya yanke shawarar ya zungure shi ya ji ko zai iya tashinsa. Ai kuwa hannunsa na taɓa littafin, littafin ya fara ɗaukan zafi yana ba da koren haske. Tun daga nisa za ka iya hango wannan haske. Shi ma Ikenga wanda ya tashi tsaye ya ga wannan haske, kuma nan take zara takobinsa ya yiwo kan Almad da niyyar hana shi ko ma mai yake son aiwatarwa. Domin zuwa wannan lokaci Ikenga ya san Almad ba kanwar lasa ba ne, saboda haka ba shi da wata hanya face ya yi sauri ya ƙarasa Almad kan ya yi wani abu. A ɓangaren Almad kuwa, wannan haske ya sa yana jin zafi tamkar ana soya shi a raye, amma duk da haka ya daure ya cije, kasancewan ya san a ƙarshen wannan haske babbar izza na nan tafe, kuma da sannu zai ci galaba a kan Ikenga da zarar wannan izza ta bayyana a gare shi. Shekaru 10, 20, a daidai lokacin da izzar Almad ta fara yin sama, a wannan lokaci Ikenga ya ƙaraso kansa. Yana zuwa ya ɗaga takobinsa sama ya kuma nufi wuyan Almad da niyyar sare masa kai baki ɗaya. A daidai wannan lokaci da Ikenga ya ɗaga takobinsa, Uznu ne ya canja fuska ya kuma haɗe tare da yanke shawara nan take a cikin ransa yana mai cewa, idan na bari ya kashe wannan yaro Almad, ba lallai littafin takobi to lallai littafin takobi ƙara ɓacewa zai yi, kuma ba lallai na ƙara ganinsa ba sai bayan wasu ɗaruruwan shekarun. Yana gama wannan tunanin a cikin ransa ya ɓace daga kan kujerarsa da ke cikin wajen manyan baƙi. Yana ƙara bayyana sai gashi a tsakanin Almad da Ikenga. Nusi na ganin haka ta zara takobinta, ta caki hannunta na dama, sannan ta shafa jini akan takobin. Wani sanannen farin haske wanda ke fita a duk lokacin da mutum yake ƙona ruhinsa domin ya samu ƙarin ƙarfin izza ya fara tashi daga jikinta. Nan take izzanta ya juye zuwa shekaru 374. Ta ɓace daga inda take ta bayyana a gaban Almad, kana ganin ta kasan ta yi shirin ko a mutu. A daidai lokacin ne shi ma Almad izzarsa ta kai 103, lamarin da ya ba shi damar miƙewa cikin kwanciyar hankali, ya kuma ɗauki takobinsa ya ja da baya.
Tare da Nusi yana mai kallon wannan baƙon mutum da ya bayyana. Shi ma dai Ikenga yana ganin dirar Uznu Ururu ya yi tsalle zuwa baya, ya kuma ƙura wannan ma'aboci Ururu ido. Tun da Uznu ya dira a filin, idanunsa a rufe suke kuma babu wanda ya yi motsi, amma a wannan lokaci ya buɗe baki ya fara magana cikin wani sauti mai tsananin tsufa da firgici. Sunana Uznu Ururu, gasar Jinzal ta wannan shekara ta zo ƙarshe, kuma ina mai sanar da ku cewa kowa zai iya tafiya, amma ban da wannan. Ya yi nuni da ɗan yatsansa zuwa Almad. Tun kafin ya rufe bakinsa Nusi ta fara magana. Almad, gudu, kada ka tsaya kuma kada ka waiwayo. Zan riƙe shi a nan tsawon lokaci da za ka iya guduwa. Almad ya tsaya baki a buɗe cike da mamaki yana ƙoƙarin gane mai ke faruwa, amma kan ya ce komai Ikenga ya tafa hannayensa ya kuma ɓace daga filin. Ga dukkan alamu Ikenga ya san wane ne Uznu Ururu. Almad na nufin tambayan Nusi mai ke faruwa ne ya ƙara jin muryar Ururu inda aka rubuta wa bawa adadin kwanaki, lallai ba zai iya shallakewa ba, tunda dai halakar ku ta zo a wannan rana, lallai babu wanda ya isa ya hana hakan a ban ƙasa. Tun kafin Almad ya gama gane abin da ya ce, Uznu Ururu ya buɗe idanunsa a hankalinsa. Faruwar hakan ke da wuya Almad ya ga dukkan duniya ta koma baƙa ƙirin, tamkar wanda aka rufe wa ido ko kuma wanda aka saka a cikin surƙuƙin baƙar duniya. Babu abin da yake gani sai duhu da kuma wasu dogunguna kamar na tawada manya guda biyu a gabansa. Lallai ba da ban zafi da nauyi da yake ji a jikinsa ba, da tuni ya yarda cewa mafarki kawai yake. Wata izza mai ruɗarwa da rikitarwa ta fara shiga cikin jikinsa. Babu shiri ya fara ji tamkar ana soke shi da baƙaƙen wuƙaƙe ta ko'ina, tamkar dukkan duniya so take ya mutu, tamkar sai ya mutu sannan za a samu sauƙi. Lallai babu makawa Ahmad bai taɓa jin ƙarfin izza mai kashe ruhi irin wannan ba, kai ko ta cikin wannan littafi ba ta kai ta ba. Lokaci ɗaya kaɗai da Ahmad ya taɓa jin irin wannan izza shine sanda yake tare da yayarsa Hidaya a cikin wannan daji. Littafin Magajin Wilberforce, babi na 49 mai taken Uznu Ururu, kashi na biyu. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. A cikin filin nan kuwa tuni 'yan kallo da kowa da kowa suka kame cak, babu mai motsi kuma babu wanda ya san inda kansa yake. Ballantana su san mai ake ciki, amma bisa mamaki wannan abu da Almad ke gani bai yi aiki a kan Nusi ba, domin kuwa ba wai motsi kaɗai take yi ba, tuni ta zara takobinta ta yo kan Uznu da niyyar ta sare kansa. Tana ƙarasowa ta ɗaga takobinta da niyyar saransa, amma Uznu ko motsi bai yi ba har sai da takobin ta kusa taɓa jikinsa da kimanin ɗan taƙi, inda a wannan lokaci ya ƙifta idonsa sau ɗaya kawai. Haka na faruwa wani baƙin haske mai tsananin duhu tamkar na kabari ya fice daga cikin idonsa. Wannan haske na fitowa ya juye zuwa siffar baƙin maciji mai kimanin tsayi zira'i 70, mai kimanin tsayi zira'i 50, wanda nan take fasa kai ya buɗe baki ya haɗiye wannan takobi tata. Ai kuwa haka na faruwa takobin ta fara murmushewa tana juyawa zuwa toka. Kankace meye wannan maciji ya fara tunkarar jikin Nusi yana neman ya haɗiye ta. Nusi ta yi tsalle ta koma baya, amma Nusi na dira a ƙasa wannan maciji ya juya zuwa ƙatoton al'amudi na baƙin ƙarfe ya kuma yi kanta. Nusi ta zara wani allon tsafi ta kuma fara karanto da lasmai wanda suka sa wasu manyan ƙarafa na jan ƙarfe suka bayyana a tsakaninta da wannan al'amudi. Tun kafin ma al'amudin ya ƙaraso, Nusi ta yi tsalle cikin fasaha da ƙwarewa zuwa gefe inda ta ƙara kiran sunan wanda lasimin, wanda nan take saka wani tsiro ya fara bayyana a gefen Uznu Ururu. Kuma kafin Uznu ya yi wani abu tuni wannan tsiro ya zama bishiya ya kuma ɗaure shi a cikin jajayen rassansa. Nusi ta tafa hannu wata 'yar ƙaramar tukunya ta koren dutse ta bayyana a hannunta. Nan take ta fara daka wani sinadari a cikin tukunyar a daidai lokacin da wata 'yar ƙaramar wuta ta kama a ƙasan tukunyar ta kuma fara soya abin da ke cikin ƙaramar tukunyar. Nan take wani sauti da wani irin ƙanshi mai kama da na ƙasan tekun Maliya ya fara ɓulɓula yana mamaye ko'ina. Ba jimawa wani koren ruwa mai danƙo
Ya bayyana a cikin tukunyar. Sannan Nusi bata jira komai ba ta watsa wa Uluru wannan ruwan zafi, wannan ruwan tsafi. Dukkanin abubuwan nan sun ɗau lokaci wajen bayani, amma a zahiri bai fi daƙiƙa 2 zuwa 3 suka ɗauka ba. Ruwan na taɓa bishiyar da ke ɗaure da Uznu Uluru, rassanta suka fara tamkewa suna ƙara girma da yawa. Kai kan ka ce meye wannan, tuni kowanne reshe ɗaya ya koma 1000, sannan kuma dukkanin suka ɗaure Uznu tamau ko jikinsa ba a gani. Haka na faruwa Nusi ta rame nan take, fuskarta ta fara tsufa, wani farin gashi guda ɗaya ya bayyana a goshinta, babu abin da take sai haki, ko tsayuwa ba ta iya yi sai ta ɗan rankwafa. Lallai wannan fasaha ta janye ƙarfinta da yawa. Uznu Uluru kuwa na tsaye ɗaure cikin wannan bishiyar tsafi baya ko motsi. A daidai wannan lokaci ne Sarki Denis Iluru ya miƙe cikin firgici, idanunsa na kakkarwa, ya dubi jaruman da suka rako shi yana mai cewa, "Ku yi maza ku saka hijabi tsakanin 'yan kallo da filin can." Ya nuna inda Uluru ke tsaye a ɗaure. "Waɗannan yaran sun jawo masifa, yau duniya za ta ƙara yin alba da abin da ake kira da Uluru." Yana magana yanayin fuskarsa na nuna girman halin da ake ciki. Domin mutane da dama ba su san mai ake cewa Uluru ba. Ai kuwa bai rufe bakinsa ba Uznu Uluru ya yaye hijabin da ke rufe da idonsa, lamarin da ya sa baƙaƙen idanun nasa suka bayyana a fili. Kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa duk abin da ake gani ba wai shine haƙiƙanin idanun Uznu ba, domin kuwa asalin idanun nasa na bayan hijabi. Wasu manyan abubuwa ne suka bayyana masu kama da wata da rana. Baƙaƙe ne masu firgitarwa. Bayyanar su ke da wuya Uznu ya ƙifta idonsa sau ɗaya, lamarin da ya sa nan take wannan bishiyar tsafi da Nusi ta ɗaure shi da ita ta narke. Sannan lokaci guda ya yi duba zuwa Nusi da Almad. Almad tuni dama yake ganin duhu tun da farko da suka yi alba da Uznu, wanda hakan ne ya sa ya kasa komai, amma a wannan lokaci kawai ji ya yi wannan manyan baƙaƙen abubuwa masu kama da rana da wata sun saki ruhinsa, sannan suka fara karya shekarun izzarsa suna tarwatsa su. Nan take ya faɗi ƙasa sumamme. Ita kuwa Nusi kawai kakkarwa take cikin tsoro da firgici, domin kuwa tuni ta ƙarar da ƙarfinta a harin da ta yi na farko, kuma ba ta taɓa tunanin ƙarfin Uznu ya kai haka ba, domin a cikin wannan bishiyar tsafi da ta ɗaure shi da ita akwai sama da shekaru 1000 na izza. Tana cikin wannan tunani ta ji wani abu mai kama da nauyin dukkan duniya ya dake ta a ciki. Nan take ta ji ta an yi cilli da ita can sama, ta fice daga cikin gaba ɗayan filin. Abu na ƙarshe da ta sani shine aman jini da take kafin ta sume. Amma duk da ta suma bata daina gudu a sama ba saboda wannan duka da Uluru ya yi mata. Ta ci gaba da tafiya inda ta je ta daki ƙarƙashin ƙasa, sannan ta fice daga duniyar ƙarƙashin ƙasa zuwa wata duniya ta musamman. Lallai ta san rayuwarta na cikin hatsari a wannan lokaci, domin kuwa dukkan ƙasusuwan jikinta sun ruguje kuma bayan cikinta sun farfashe. Shi kuwa Almad kamar a mafarki ya ji hannu yana shiga rigarsa zai ɗauki littafin takobi, amma kuma sai ya ji littafin ya narke nan take, sannan kuma ya ji shi ya shige jikinsa baki ɗaya. A wannan lokaci Uznu Uluru ya kira ɗaya daga cikin sadaukai biyar da ke ƙasansa, ya ba shi umarnin ya ɗaukar masa Almad zuwa babban shalkwatar Uluru da ke doron ƙasa ta huɗu da niyyar a je a tsakulo littafin daga jininsa. A daidai wannan lokaci da ake shirin ɗaukar Almad a tafi da shi fadar Uluru, Almad ya tsinci kansa a wani hali mai ban mamaki. Ya tsinci kansa a tsaye a wata duniya ta musamman. A gabansa a ɗaure cikin ankwa wata ƙatotuwar halitta ce wanda girmanta ya kai zira'i 1000. Yana ganin wannan duniya, abin da ya fara zuwan masa kai shine ko dai mutuwa ya yi ko kuma mafarki yake. Saboda haka tun bayan samun kansa a wajen, Almad ya mari kansa domin ya tabbatar shi ɗin ne ba wani ba, inda ya tabbatar lallai shi ne a tsaye a wajen ba kuma mafarki yake ba. Dukkan duniyar launin fara ce fat, babu wata kala ban da fari. Kuma shi Almad ɗin abu na ƙarshe da yake iya tunawa shine ganin idon Uznu da yi da kuma suma da ya yi, amma ga shi a wannan waje. Almad ya ƙura wannan halitta ido kamar yadda ita ma take kallonsa. A ƙololuwar kanta akwai ƙahonhuna guda biyu guda uku, sannan kuma idanunta koraye ne masu ratsin toka, sannan kuma fatar ta fara ce fat, babu ko ƙwayar gashi. Girman wannan halitta ya kai yadda za ka iya cewa ƙaramin ɗan yatsanta shine dukkan girman jikin Almad. Bayan ɗan lokaci Almad ya numfasa ya dubi wannan halitta tare da cewa, "Kai ko waye kai, kuma mai yasa aka ɗaure ka? Kuma sannan ina ne nan wajen?" Wannan halitta ta dubi Almad cikin ɓacin rai tare da ɗauke kai. Kallo ɗaya kacal za ka yi mata kasancewa ko ma mece ce kuma ko ma ya ake ciki, Ba ta farin cikin ganin Ahmad a wajen. Kowace halitta ce wannan? To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan babi, wato babi na 49 mai taken Uznu Ururu kashi na biyu. Za ku ji mu a babi na gaba. To kuna tare da ni ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafan mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Littafin Magajin Wilberforce, littafi na ɗaya, babi na 50 mai taken Tsarin Ruhi. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Bayan wasu 'yan daƙiƙu na kallon kallo tsakanin Ahmad da wannan halitta, sai halittar ta buɗe baki ta fara da cewa, idan da ka tsaya ka koyi al'amuran izza a lokacin da Hidaya take koya maka, da baka tsinci kanka a wannan hali na baƙin ciki da rasa yadda za ka yi ba. Ahmad ya numfashi tare da haɗe gida. Na yi maka tambaya baka bani amsa ba, waye kai? Halittar ta ƙara buɗe baki cikin ɓacin rai inda wani farin hayaƙi ya fito daga bakinta. Ni ne aljaninka Jidaime. Baka ma san aljaninka ba, baka san ko da ma'anar izza ba, baka san tarihin izza ba, baka san tsarin ruhinka ba, to ta yaya za ka iya gwada kafaɗa da manyan ma'abota izza? Ahmad bakinsa a buɗe yake ya kasa magana, babu abin da yake kai komo a cikin ransa sai abubuwan da wannan halitta ke faɗa. Da farko dai halittar ta ce ita ce aljaninsa, ta kuma ce bai san ma'anar izza ba, bai san tarihin izza ba, sannan kuma bai san tsarin ruhinsa ba. Lallai Ahmad bai yarda da waɗannan abubuwa ba, hasali ma yana ji cewa ai zancen banza ne a ce bai san ma'anar izza ba, ko kuma a ce bai san tarihin izza ba, tunda ya yi karance-karance masu yawa akan al'amuran izza tun yana yaro. Sai dai kuma abu na biyu da aljanin ya faɗa, lallai Ahmad bai gane mai suke nufi ba. Na farko zancen cewa shi ne aljaninsa Jidaime, domin Ahmad bai taɓa ganin aljaninsa ba. Kullum abin da kawai yake gani shine ɗan takin da ke tsakanin ruhinsa da aljanin nasa. Na biyu kuma Ahmad bai gane mai aljanin nasa yake nufi da bai san tsarin ruhinsa ba, amma duk da haka Ahmad ya yanke shawara bari ya bi wannan aljani a hankali ko ya ci ribar zancen. Jidaime sunanka kenan? Da farko dai a sani na mutum baya iya ganin aljaninsa sai ya kai shekaru 700 da ɗoriya na izza. To ta yaya nake iya ganin ka bayan izza ta bata kai ba? Na biyu kuma na yadda ban san tsarin ruhina ba ko ban san tarihin izza ba, saboda haka ka ganar da ni, amma duk da haka kada ka manta baka amsa min tambayata ba. Mai yasa kake a ɗaure idan kai aljanina ne, ko kuma dukkan aljanu irinka a ɗaure suke? Sannan kuma nan a ina muke? Aljani Jidaime na jin hakan, wani ɗan murmushi ya gilma ta gefen korayen idanunsa masu ratsin toka, domin a ɗabi'ar aljanu suna so a ba su girma, kuma a yadda ba a sani ba su ne suka sani. Saboda haka yana ji Ahmad ya yarda bai sani ba, ya juyo zuwa gare shi tare da buɗe haƙoransa masu kama da farar kaza. Bari na sanar da kai ilimi. Kowanne bil'adama ana haifarsa da abin da ake kira da tsarin ruhi. Duk wani tsarin ruhi yana ƙunshe da abubuwa guda uku. Na farko aljani, na biyu takobi, na uku izza. Kamar yadda ka riga ka sani, kowanne mutum yana iya sarrafa fasahohi daban-daban kamar na wuta ko ruwa ko ƙanƙara kwatankwacin aljaninsa. Kamar yadda ka sami fasahar walƙiya daga gare ni, to wannan gabatarwa ce kawai akan harkar tsakanin mutum da aljaninsa. Kuma da dama manyan ma'abota izza sun ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya akan gano wannan alaƙa amma ba su gama ba. Lallai mutum kamar ka wanda bai ma taɓa ganin aljaninsa ba, ba shi da ta cewa. Takobi ita ce abu na biyu a ɓangaren tsarin ruhi, kuma an ci sa'a bayan da ka rasa ‘yar uwarka Hidaya, ka farkar da fasahar takobinka, kuma yanzu kana iya amfani da fasahar takobi mataki na farko, amma ka yi sanin cewa baka san komai ba a wannan fage. Na uku a tsarin ruhi shine izza. Kamar yadda ka sani, izza wani tsarin shekaru ne na musamman tsakanin sadaukai ma'abota izza, wanda yake ba su damar ƙarin tsawon rayuwa. To amma duk abubuwan nan guda uku da ka ji baka san komai ba a kansu. Hasali ma kai baka iya amfani da kaso 10 cikin 100 na aljaninka, domin ko kwance ni baka yi ba. Sannan kuma har yanzu baka iya haƙiƙanin amfani da takobinka ba. Daɗin daɗawa kuma izzarka ta yi kaɗan da yawa.
Kai hasali ma kai baka ma san matsayina a tsakanin rundunar aljanu ba a matsayin ni aljaninka. Saboda haka baka san komai ba a duniyar izza. Idan kana so ka zamanto daga cikin manyan ma'abota izza, to kwance ni, ni kuma na koyar da kai abin da kake buƙata ka zama ma'aboci izza. Kuma ban manta tambayoyinka guda biyu ba. Na farko dai, nan kana cikin duniyar aljannu ne, ni ne na janyo ka nan domin na gaji da ganinka a wulaƙance kana jawo min cin mutunci a tsakanin 'yan uwana sarakunan aljannu. Amma ka sani har yanzu jikinka yana hannun Uznu Ururu, kuma ba ni da ikon kuɓutar da kai daga hannunsa domin ba zan iya shiga duniyar mutane ba. Wannan kawai ruhinka na janyo. Na biyu kuma ina ɗaure ne saboda yayarka Hidaya ta ɗaure ni. Kada ma ka tambaye ni, ni ma ban san mai yasa ba. Amma wannan yaya taka ita kaɗai ce wadda aka haifa da ƙarfin ruhin da tun tana ƙarama take iya yin safa da marwa tsakanin duniyar aljanu da mutane. Ta shiga inda take so. Lallai ƙarfin izzarta abin tsoro ne har a tsakanin manyan aljanu. Ta haka ne ma ta shammace ni, ta yaudare ni, ta ɗaure ni. Ko da aljani Jidaime ya faɗi jimlarsa ta ƙarshe, sai ya canja fuska zuwa kalar fuskar wanda budurwarsa ta yaudare shi, tare da jan irin numfashin nan na da na sani. Sannan ya ci gaba da cewa, saboda haka zaɓinka ne, ko dai ka kwance ni ka koyi al'amuran izza, ko kuma ka bari Uznu Ururu ya kashe ka. Kaga babu zancen samarwa mahaifiyarka lafiya. Duk biyun zaɓinka ne. Aljani Jidaime na zuwa nan a zancensa ya kautar da kai, ya rufe ido ya fara gyangyaɗi. Ina godiya ga dukkan waɗanda suka yi min addu'a ta komawa ta. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan babi mai taken tsarin ruhi daga cikin littafin Magajin Wilberforce. Sannan mun kawo babi na 50. In Allah ya yarda za ku ji mu a babi na 51, wanda in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba za mu kammala littafi na ɗaya mu shiga littafi na biyu. To muna godiya sosai ga subscriber namu, mabiya shafinmu da ma waɗanda suke sauraron littattafanmu baki ɗaya. Fatan kuna lafiya.